Kuma ki rinka shigar da farin ciki kullum ga mijinki. Ki zamanto mace mai nuna soyayya, alwadud alwalud. Manzo Allah ce mafi alheri a cikin mata masu nuna suna son mijinsu. In ya dawo ki ce wallahi ina ƙaunarka. Ba wani kunya, gaya masa. In baki gaya masa ba, wata can a titi ta gaya mai. Ai a waya ake turo musu. A ban sani ba a Faransai mai kuke cewa?
Message.
Eh, a message. Sai mu a Turanci sai ta turo mai ce "I love you." Yana gani ce alhamdulillah. Ke kuma anan kina nan kina bata masa rai da bakin ciki. Da ya ji ba daɗi sai ya duba wannan magana, sai ce alhamdulillah, sai ya kwanta ya bacci da tunanin waccar matar. Ke ko nan ba kya iya buɗe baki ki ce kina ƙaunarsa. Me "I love you" da Faransai kai?
Je t'aime.
Je t'aime. In ta sai ta rubuta ce je t'aime, in ya gani sai ya ji daɗi. Ke ko ba kya iya rubutawa mai gidanki, ya sai miki kati fa, ya sai miki waya, amma ki masa message mai daɗi: mai gida, ka tafi, Allah dawo mun da kai lafiya, Allah ya baka abin da kake nema, Allah raba ka da bakin ciki, Allah raba ka da tashin hankali, wallahi ina cikin damuwar rabuwa da kai, minti ɗaya idan na rabu da kai sai in ji ba daɗi. Ko ƙarya ne ya halatta ki yi a nan gurin. Ki yi ƙarya ki ce kina son sa, halal ne. Ƙarya ce wacce take ta halal ne don ya ji daɗi. Amma matan Hausawa, matan wannan Hausa Fulani ba sa yi. Shi yasa mazajen sai a can sai su nuna suna son wata, wata tana can tana cin kuɗinsa, sai ta turo mai kalmomi na soyayya, sai ya je ya mata ciniki ciniki, ya mata sayayya, ya sai mata man shafawa, ya sai mata kaya, ya sai mata kaza. Ke kuma kina nan kina zaman tagumi, Allahu alamu, baki san halin da ke ciki ba.